To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kawo mu wannan lokaci. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, da ya ba mu aron numfashi muka kawo har wannan lokaci, muna gode masa. Kuma muna yaba wa ƙungiyar Women in Da'awa da ta yi ƙoƙari ta yi mana wannan step down a nan garin Bauchi, kuma da muke sa ran zai kai duka har local government. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka yi mana papers tun daga jiya zuwa yau, muna musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa musu a kyawawan hasanat ɗinsu. To, wannan zama da za mu yi akan matsayin shugaba ba shi ba ne, matsaloli da ƙalubale da mata suke fuskanta wajen tarbiyyar yara, gudumawar mazaje wajen gina manyan gobe. Mun sani wannan taro namu duk na mata, tsakanin da Allah mun san muna da matsaloli da yawa da ƙalubale da yawa a marran nan na yau. Yanzu jiya jiyan nan ake gaya mana matan da mijinta ya gudu ya barta da yara, ko da safen nan ma an gaya mana. To, yawanci mata, akasarin mata suna cikin wannan matsalan da yawa. Mazajen sun bar su da kula da gida, su suke ciyar da iyalai. Makarantu ma, in namiji ya yi ƙoƙari ya biya masu ‘ya'ya na boko, ke fa kike ɗaukan ɗawainiyar na kuma islamiyya. Wasu kuma ma hatta na bokon ma wallahi an bari a hannun uwa. To, wannan ba ƙaramin matsala ba ne, kuma gashi mun san ba yadda za a samu ci gaban al'umma in ba an tarbiyyantar da yaranmu ba. Haka na ji daɗi ƙwarai da aka zaɓo waɗanda ake ga za su ba wannan fefa hakkinta. To, zan fara da dama na mu ji ita Malama Hauwa Baƙwandi. Oh, ita Hafsa ne mai farawa. To, Malama Hafsa Dawud, gashi nan ita za ta fara mana, ta gaggaya mana me ya kamata mu yi mu magance waɗannan matsaloli da ake da shi. Bismillah malama, falyatafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jinjina godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan takaitaccen lokaci mai tarin albarka, mai tarin falala, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda suka taru suna sauraron darasi ko wani nasihohi, Allah mala'iku za su lulluɓe su da rahamansa, kuma suna nema musu gafara, kuma Allah zai ambace su a gurinsa. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin wannan ni'imomi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka ma ya ambaci wa'annan ni'imomi. To, abubuwa da aka gabatar abubuwa daban-daban. To, kasantuwan cewa ni kuma an bani wannan topic, matsalolin mata na tarbiyya da matsaloli da na mata da tarbiyyar mata waɗanda mata suke fuskanta. Saboda haka muna fatan Allahu subhanahu wata'ala ya datar da mu da daidai. Daga farko muna duba cewa waɗannan ƙalubale abin ya fara ne tun daga neman aure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza ja'a man tardawnakum, iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, fa in aba fasatakun fitnatun fil ard wa fasadan kabir.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mana duk wanda ya zo muku neman aure, ya zo muku neman aure, kuka yadda da addininsa da tarbiyyansa da halinsa kyawawa, to ku aurar masa. To idan kuka ƙi, akwai fasadi a bayan ƙasa mai girma. Saboda haka idan muka duba, tun daga neman aure ake so mata iyaye su zaɓa mata, ko ita kanta ta zaɓi ma'abucin addini, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana cewa idan mai addini ne ya zo muku, to ku aurar masa, ko kuma ku same shi mai kyakkyawan hali. To idan muka duba cewa lallai shi mata ana son ta zaɓi miji wanda zai zama kufi'inta, wato ta wajen addinin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana shine wanda shine zai jagorance ta, shine wanda rayuwanta da na 'ya'yanta za su ta'allaka a kai. Amma idan aka samu akasin haka, ke kin duba ne kin ga kyan dirinsa da kyan tsarinsa da kyan rigansa ko kuma da iya daɗin maganarsa na soyayya, ke shi ya ebe ki, to kuwa takun fil ardi wa fasadin kabir, da a samu ɓanna. Takun fitnatin wa fasadin, takun fitnatin fil ardi wa fasadin kabir, za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi. Saboda haka kar ƙyale-ƙyalensa da daɗin maganarsa na soyayya ya ebe ki, ki duba addini da kyakkyawan hali, saboda a jikinsa ne wanda zuriyanki zai fito, tarbiyyanki. In ke kina da tarbiyya, ya zamo an samu akasi shi bayi da tarbiyya, to duk abin da kika yi zai ruguza miki. Saboda haka abu na farko, shi tarbiyya ya alaƙanta ne da wanda yake mai addini, mai addinin nan kuma mai ilimi, mai ilimi kuma mai kyakkyawan hali. Sai ya zamo akan samu mai addinin nan ya jagoranci miki yaranki a wajen abincin gida, shine wanda aka ɗora wajibi akan aure wanda ya ɗoru a kai. Akwai ciyarwa, akwai tufatarwa, akwai muhalli, akwai kiwon lafiya, akwai neman ilimi. To saboda haka a ƙarƙashin wa'annan abubuwa, idan ya zamo jagoran shi bai san wa'annan ba, saboda da yawa mutane sun ɗauki aure kaman gado ne kawai, ni na ga iyayena sun yi, to ni ma bari in yi. To shi kuma aure ba haka yake ba, shi aure ibada ne. Duk wanda ya ƙulla aure akan ya ɗauke shi akan ibada, to duk wa'annan abubuwa ba zai gansu masu wahala ba. In ma ya ga wahalansu, ya san akan addini yake yi, zai samu lada. To da yawa daga cikin mazaje waɗanda suka samu akasin waɗannan, ko ba su san wajibin da yake kansu na ciyarwa ba, to sai ka ga idan ya je ya samo mata abincin yana kawo mata, ta yiwu ma matan bata ma gode masa ko bata irin yaba mishi, amma hakan shi ya sai ya zamo ya ga kaman wahala yake sha, saboda ba su ɗauke shi akan ibada yake yi ba. Sai ya ce in an kawo mata ma ba yabawa take yi ba, shi ya gaji. Amma ba ta masa addu'an cewa ya kawo musu halal, kuma Allah Ubangiji ya dafa masa ya sa albarka a ciki. To sai ya zamo shi yana ganin wannan abun da yake yi wahala ne, shi ya gaji. Kuma kasantuwan daman gashi nan mazaje da yawa sun bar wa mata wa'annan hidima na kawo abinci, na neman abinci. A cikin kashi 100 za ka samu bisa kashi 100, kashi 80 za ka samu mata ne yanzu duk suke kula da wa'annan. Saboda haka a cikin ciyarwa ma kawai, idan aka samu wanda yake bai san wannan haƙƙi ba, sai ya ga wahala yake sha. Saboda haka shi wannan abu ba dole ba ne, shi yana ga ya gaji. To amma idan kika sami mai addini, ya san ya ƙulla manufan aure, wannan ciyarwa da yake yi ibada ne. Saboda haka zai iya ci gaba da dogewa ya kawo miki, ko da ma a ce wata rana bai kawo da yawa ba, to zai yi ƙoƙari dai ya kawo saboda ya sauke wannan nauyi. Sai abu na biyu, tufatarwa. Shi ma wannan tufatarwa yana daga cikin haƙƙin miji. Matuƙan shi ma bai ɗauke shi akan auren nan ibada yake ba, to shi ma za a samu akasi, zai zamo yana kawowa yana gunaguni, har ma daga ƙarshe ya tattara ya bar miki, ya bar ki a cikin wannan damuwa. Haka kuma zamantakewa na muhalli. Da yawa da ka samu a cikin matsalolin da ake samu akwai jahilci. Jahilci da kuma talauci. To talauci kuma shi ma ya samu wani gudunmawa wanda yake bayarwa, wanda ake samun rugujewan al'umma.
Saboda idan mutum ya ga baya da shi, za ka ga an ce duk yaron da ya kai shekara 10 to a raba musu gurin kwanciya. Sai ka ga amma idan saboda jahilci ko rashin sanin addinin, sai ka ga an taru a ɗaki guri guda. Kuma daga cikin irin wannan taruwa a ɗaki guri guda ɗin nan an taru, to wannan fa Musulunci ya ce duk lokacin da yaro ya kai shekara 10 to a raba musu gurin kwanciya. To sai ka ga shi wannan fa bai ɗauke shi, ke kin ɗauke shi da wani abu saboda ke kina da addini, shi ko zai ɗauke shi wannan ai ba wani abu bane. Duk wani abubuwan da kike kawowa domin ki kawo masa cewa addini bai kawo wannan ba, bai yarda da haka ba, shi fa yana ganin kina takurawa ne, kina matsa ma yaran ne, ko kuma ke kina matsa masa. Haka kuma idan aka je maganar sutura, za ka ga mace ta je ita 'yar gidan tarbiyya ne, ta je ita ta saba da sa dogon hijabinta, ta saba da komanta dai a tsare na addini, amma daga zarar ta samu mijin da wanda yake baya da addinin, kuma ga jahilci, kuma ga talauci, duk abu ya haɗu. Saboda haka sai ka ga duk abin da take masa yana cin dunduniyanta a kai. To wajibi ne tun daga farko mu zaɓi ma'abocin addini, mu zaɓi kuma wanda yake mai sanin abin da yake yi, saboda a samu manufan abin da ake ci. Saboda haka abu na biyu kuma, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku abin kiwo ne, kuma za a tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. Saboda haka shi wajibi ne namiji ya kula da kiwon da aka bashi, ya sauke wannan nauyi. Saboda haka idan ya sauke wannan nauyi, Allah Ubangiji zai bashi lada a kai. Sai abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan namijin da ya ɗauki ya ciyar da matansa loma ɗaya, to da a bashi ladan sadaka na saɓanin wanda ba matansa ba, ladan sadaka wanda ya fi kowane irin sadaka, to ya ci da matansa ya fi lada fiye da wanda zai ba ma waɗansu daban. Saboda haka a cikin waɗannan abubuwa muna tafiyar da wannan abubuwa ne bisa tsari, sai saboda addini ne ya gwada masa duk waɗannan abubuwa dokokin da ya ƙoƙari ya iya tafiyar da waɗannan. Kuma idan muka lura cewa wannan zuwa su je su kwana a cikin wani gida haka saboda dai matsalar rayuwa, ita ta gani za su je wani gidan da a iya ba su wani guri su je tare da abokai. To a nan ne kuma ake samo matsaloli. Matsalolin nan shine wanda za su je su tarar saboda jahilcin nan da talaucin nan yakan kai ga yara sai su je, za su je gidan abokai su kwana. Idan sun kwana ɗin nan, ta yiwu a yi rashin sa'a sai a samu abokin nan ya koya ma ɗanki shaye-shaye. Saboda mene? Saboda jahilci da talauci. Ya kaga ya koyi shaye-shayen nan kawai a ankara ba ya da luwaɗi da shaye-shaye da sace-sace da dai haka dai suna nan abubuwa fasadi masu yawa. Kawai biki ankara ba sai kiga a ɗan lokaci ke kin shekara da yawa kina koya ma yaron ki tarbiyya, a ɗan lokaci kaɗan aboki sai ya zamar da ƙafansa ya mai da shi ɗan shaye-shaye. To ire-iren irin waɗannan abubuwa duk illan talauci ne yake kawowa. Haka kuma abu na biyu, ai na uku shine kuma sai ka ga lokacin da kuma ke lokacin da kika ɗauki ɗawainiyar zuwa makarantar, sai ki ga shi uban baya baki hoɓɓasa a kai duk wani abubuwan da kike neman ki ya taimaka miki, ko da kin gaza ne, shi ko kullum yana cin dunduniyanki ne, yana ganin kamar ke wahala kike sha, a kamar biki waye bane ko mene. To ire-iren irin waɗannan matsalolin su abubuwa guda biyun nan, musamman jahilci ya haɗu kuma da talauci. To ire-iren irin waɗannan abubuwa su suke jawo matsaloli da yawa, wanda matan ita an barta ga ciyarwa, abin da za a sha da safe tana tunanin yaya da a yi, tana tunanin ya ina da a samu, yaya da a yi, ta yi samu ta yi buga-buganta ga na rana ya zo ta yi. To in nan ba biyu ta su yara sun zamo sun wa'annan ilimi, a samu wanda zai jajirce akan yara ya taimaka mata, saboda ba zai zamo a hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinka. Saboda haka dole sai da gudunmawar mazaje, mazajen nan kuma wanda suka san abin da suke yi.
Saboda haka muna fata tun daga neman aure a yi ƙoƙari a jajirce, a samu masu ilimi, a samu kuma waɗanda za su jajirce a kai. Saboda haka matsaloli da yawa suna faruwa a irin waɗannan. Muna fatan Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon jajircewa a kai, ya kuma ba mu 'ya'yan waɗanda suke masu tsoron Allah, ya ba mu kuma mazajen na ƙwarai. Ubangiji kuma Allah ya shirya mana da yaranmu. Da fatan abin da na faɗa na daidai, Allah ya tara mu a cikin lada. Abin da kuma na faɗa na kuskure, Allah Ubangiji Allah ya yafe mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.